Iran a jiya da yau, wani abu mai muhimmanci a cikin Iran a yanda ta samu kanta bayan juyin juya hali shine ƙoƙarin yadda za a rubuta constitution. An samu saɓani da takaddama mai yawan gaske a lokacin da aka zo rubuta constitution akan wasu maddodi. Misali, kaman ita kanta sunan ƙasa ɗin. Wanne suna za a sa mata? Za a sa mata Jamhuriyatul Dimokuraɗiyya Al'iraniya ko za a sa mata sunan Jamhuriyatul Islamiyya? To akan wannan Islamiyya ɗin akwai waɗanda kamar duk da hannunsu aka taru aka yi juyin juya hali, wanda su ba musulunci ne a gabansu ba, saboda haka sun ja tunga sosai akan ya za a sa wa ƙasar Iran sunan al-Islamiyya. Zai sa ta zama wata saniyar ware, ta zama wata daban a duniya, wanda kuma wannan zai sa Turawa ba za su batta ba sai sun kai ta ƙasa da sauran tunanuka irin wa'annan. Wanda ƙarshe da abin ya yi kiki kaka, Al'imamul Khomeini sai da ya shigo da kansa ya raba wannan cece kuce ɗin, ya ce shahidai waɗanda aka rasa rawukansu ɗaruruwa ko dubun dubata duka sun ba da jininsu ne saboda musulunci. Musulunci shine farko kafin a zo wata matsala. Don haka wannan ƙasa ta cancanci a kira ta da sunan Aljamhuriyatul Islamiyya fi Iran. Kuma batun cewa Turawa ba za su batta ba, dogaranmu duka yana wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala ne, kuma duk sa'ayin da muke yi domin sa muke yi, domin duk wani ƙoƙari da bawa zai in dai bai nufi Allah da shi ba, to babu shakka zai gamu da shamakai a gabansa, shamakan nan ko na haske ko na duhu. Saboda haka Imam Al-Khomeini aka wuce wannan. To wannan yana daga cikin abubuwan da kamar su sai basu gamsu ba, daga baya suka yi ta kulle-kullen makirci. Da al'ummar Iran sun kai kimanin kamar sama da miliyan 80. A cikin wannan dandazon al'umma da suke a Iran, wato jullunsu musulmi ne, domin abin da ake lissafi shine kashi 96 na al'ummar Iran musulmi ne, wato kashi 4 su ne waɗanda suke aƙalliyat na sauran addinai, minority na sauran addinai. Akwai Kiristoci, akwai Yahudawa, akwai 'yan Zardosht masu ibada tare da wuta. To amma majority musulmi ne sama da kashi 95. A cikin musulmi ɗin nan kashi 90 na musulmi dukkaninsu mabiya mazhabar Ja'fariya Imamiyya Isna Ashariya ne, wato Shi'a Isna Ashariya, wanda suke bin jagoranci da imamanci na imamai 12, tun daga kan Imamu Ali, amincin Allah ya tabbata a gare shi, Imamul Hassan al-Hussein, Ali Zainul Abidin, Muhammadul Baqir, Ja'faru Sadiq, Musa al-Kazim, Aliyu Rida, Muhammadul Jawad, Aliyu Hadi, Al-Hassan al-Askari, da kuma Imamul Hujja al-Imamul Muhammad al-Mahdi al-Muntazar. To majoratin Iran kashi 90 na musulminsu to suna bin wannan mazhaba ne ta Ahlul Baiti. Kaso 10 daga ciki su kuma su ne suke bin mazhabobi guda biyu na Ahlus Sunna, Hanafiya wato mazhabar al-Imam Abu Hanifa, da kuma Shafi'iyya mazhabar al-Imam Muhammad ibn Idris Shafi'i. Don haka da aka zo rubuta constitution na Iran, sai aka rubuta shi da tsarin cewa addini wanda yake rasmi a jamhuriyar musulunci ta Iran shine addinin musulunci a ƙarƙashin mazhabin al'imamu Ja'faru Sadiq, tare kuma da kiyaye dukkanin haƙoƙin waɗanda suke aƙalliyat ne, ma'ana ahlus sunna da kuma masu bin wasu addinai daban-daban. Don haka sai Iran ta zamto wato shugaban ƙasanta dole ne ya zamo ya fito daga musulmi kuma mazhabar Ahlul Baiti, amincin Allah ya tabbata a gare su. Sai ya zama suna da tsari na majalisu guda biyar. Akwai majalisa wadda ake kiranta majalisar shura, kamar mu a irin tsarinmu na ƙasashenmu za ka iya ce musu senate, wato majalisar dattawa, wanda su zaɓen su ake takara suke tsayawa a zaɓe su daga gunduma gunduma su. A cikinsu Za ka samu dukkan waɗancan aƙalliyat da muka faɗa na addinai, akwai wakilci na nahiyoyinsu a cikin majalisar shura. Akwai wakilcin Kiristoci, ma'ana akwai sanatoci Kiristoci, akwai sanatoci Yahudawa, akwai sanatoci 'yan Zardasht, akwai Nuwab, wato wakilai daga ɓangaren Ahlus Sunna, Hannafawa da Shafi'awa. To wannan ita ce majalisa ta farko da take zaunawa ta yi dokoki ta kuma fitar da tsare-tsaren da za ta miƙawa. Majalisa ta biyu ita ce majalisar tanfis, majalisar ministoci, wato ta shugaban ƙasa kenan. To sai majalisa ta uku ita ce majalisa wadda take da membobi guda 12, dukkaninsu masana shari'a ne, guda shida daga cikinsu waɗanda suka kai matsayin ayatullah a cikin sanin fiƙihun musulunci, sannan guda shida daga cikinsu lauyoyi, wanda a cikinsu dole ya zama alƙalin alƙalai na ƙasar ɗaya ne daga cikinsu. Ana kiran wannan majalisa da sunan Majalisu Siyanati Dastor, wato majalisa ce wadda aka tsara ta domin kare constitution na ƙasa, ya zama ba wani abin da zai iya ratsowa wanda zai zo ya ci karo da constitution. Su wannan majalisa su suke kula da yanda yanayin dukkan wasu gurabe na gwamnati ko majalisu da ke ƙarƙashin jamhuriyar musulunci da kowanne suna ɗabbaka ƙawanin dokoki wanda aka assasa su domin su. Su suke tantance 'yan takara, su suke kula da dukkan wani wanda kafin a screening ɗin mutum ya wuce har ya kai ga matsayin da zai tsaya takara ya wakilci al'ummarsa. To sannan akwai majalisa ta huɗu, ita ce Majalisu Tashkhisu Maslahatin Nizam. Ita kuma wata majalisa ce wadda aka kafa ta domin idan aka samu kiki kaka, misali da rashin daidaito a tsakanin wasu majalisu, kamar tsakanin majalisar shura da majalisar siyanatul dastor, aka kasa cimma wata matsaya, wato majalisar shura sun zo da wasu doka, majalisar siyanatul dastor suna ganin wannan ya saba da constitution na ƙasa, to majalisar tashkhisu maslahatin nizam wadda take tantance maslahar shi tsarin musulunci na Iran gabaki ɗaya, to su za su shigo su kalli ta wace kafa za a shigo a samar da daidaito ɗin. To aikin su kenan. Sannan majalisa ta ƙarshe wadda ita ba kamar ta, ita kuma ita ta kowace ƙarfi, ita ce wadda suke ce mata majalisar Khubrogan, ma'ana majalisar Khubara. Ita kuma dukkanin wanda suke cikin ta mujtahidai ne, manyan malamai ne wanda suka wato samu nutso a cikin sanin fiƙihun musulunci da siyasar musulunci da ma'arif na musulunci. Ita wannan majalisa ta ƙarshe ɗin ita ce wadda jagoran juyin juya hali yake jagorantarta. A lokacin rayuwar Imamul Khomeini shine yake shugabancinta, a bayansa kuma al'imam Sayyid Ali Khamenei shi ya ci gaba da jagorancinta. Kuma su suke da haƙƙi su zaɓi ƙa'idu saura, ma'ana jagoran juyin juya hali. Idan da jagoran juyin juya hali zai zama ya rasa salahiyya, kamar a ce wata rashin lafiya ta same shi wadda ba zai iya ci gaba da jagoranci ba, to su suke da haƙƙin su sauke shi, su kuma ɗauko wani a tsakaninsu a cikinsu wanda suke ganin ya fi su cancanta ga baki ɗaya su maye gurbinsa. To haka aka tsara constitution ɗin Iran. Sai ya zama constitution ɗin Iran yana da wani siyaci, wato yana da wani shinge wanda duk ta inda ka bullo domin ka keta jamhuriyar musulunci, to wata majalisar in za ka ci karo da ita sai ta zame maka ƙiƙiƙaƙa. Idan ka huda wata majalisar, to wasu majalisun ba za ka iya huda su ba. Wannan yana daga cikin sirrikan da ya sa jamhuriyar musulunci ta samu dogon wannan zangon. Wato akwai shekarar da Amerika ta yi budget a kan harkokin leƙen asiri da abubuwa na kawo yadda za a kai ƙarshen ita jamhuriyar musulunci ta Iran. Budget ɗin da aka ce Amerika ta yi a wannan shekarar ya zarci budget ɗin da ita Iran ta yi a karan kanta wanda za ta yi na shekarar ta gabaki ɗaya. To saboda haka in ka kalli irin abubuwan da ake yi wa jamhuriyar musulunci ta Iran daga waje da cikin gida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.